Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku wasu manhajoji, ma'ana application guda biyu da suke da hatsari akan waya ta Android. Muna amfani da su amma ba mu san suna da hatsari ba. Mutane da yawa suna ɗauka, wani sai ya ce maka ai wannan abin yana sauƙaƙa abu ne, da dai wasu maganganu daban-daban. Kuma mutane da yawa kamar kun san sabo da abubuwa, sai yake kasancewa idan na yi amfani da shi, sai ni kuma sai in ce wa ɗan uwana ya amfani da shi. To amma ba mu san wayannan abubuwan suna da illa a tattare da mu ba. To wayannan application guda biyun da nace zan nuna muku, idan kuka tsaya kuka dube su, za ku ga mutane da yawa suna amfani da su, kuma ba wai sababbi ba ne. Amma idan ka ga wannan bidiyon na, zaka gane kan cewa wayannan application din ba su da amfani akan wayarka. Daga ganin wannan bidiyon na, idan ka gani, zaka iya zuwa ka cire su, zaka san kan cewa ba su da amfani a wayarka, za su iya maka wani abu wanda ba za ka ji daɗin wayarka ba. To amma kafin na nuna muku wayannan abubuwan, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce muku za mu nuna muku wasu application, ma'ana wasu manhajoji guda biyu da suke da hatsari wanda mutane da yawa ba su sani ba. To a bidiyoyinmu na gaba kuma za mu dinga ci gaba da yi muku binciken wasu manhajojin da suke da matsala waɗanda mutane da yawa ba su sani ba kuma suna amfani da shi. To amma wannan bidiyon namu da muka yi binciken mu ya nuna mana abubuwa guda biyu muka binciko, wanda kuma duniya ta yarda da waɗannan binciken namu guda biyu da muka yi. To application guda biyu da suke da matsala akan kowace waya ta Android, a wannan bidiyon nawa da ni guda biyu na faɗa, zai iya yiwuwa akwai wasu, akwai ma wasu da suka wuce haka. To amma dan dai sauwaƙa bidiyon mu, a gaba kuma ma yi ragowar sai mu nuna muku. To application guda biyu da suke da matsala akan kowace Android shine, na farko shine antivirus. Bari mu shiga cikin Play Store ɗinmu ku gani. Kun ga mu a cikin Play Store. Kowa ya san menene antivirus. Shi wannan antivirus wani abu ne wanda ake cewa yana goge virus akan waya. To duk mutumin idan kuka kula, waya Android aka ce, Android ba Windows operating system ba ne a kansa, kamar za a ce ma kwamfuta ce tana da Windows 7, XP, waye, kala-kalan Windows. To ita kwamfuta waya ba ta buƙatar wayannan antivirus ɗin da zaka ce wai sai ka installing akan wayar ka. Bari misali in nuna muku antivirus. Shi ta wannan antivirus tana iya cire virus ne akan waya. Kun ga wayannan dukansu, idan kuka kula, antivirus kowa yana amfani da su. Kun ga wannan kamar AVG ɗin nan, mutane sun santa, suna amfani da ita. Ga Avast ɗin nan, antivirus ce ita ma. Wannan ma gashi na antivirus. Duka wayannan idan kaka dudduba su, duk zaka ga antivirus ne akan wayoyi wanda mutane suke iya downloading a ciki. Amma yawanci idan ka kula ma, mutane suna amfani da wannan, ba wanda suke amfani da ita akan kwamfuta sai su ɗauka akan waya ma haka ne. To ita wannan matsalar da aka ce antivirus tana da hatsari ba komai ba ne illa tana samun dama, misali tana samun access ne ta kusan duka abubuwan da yake kan wayar ka. Ma'ana za ta iya shiga location kamar gurare kamar irin su contact ɗinka, email ɗinka da wasu abubuwa, duk tana scanning da wasu abubuwa dai duka da ya danganci kan wayarka. To da aka yi bincike kan cewa wayannan applications ɗin suna da hatsari akan waya, suna iya binciko wasu abubuwan sai su yi saving ɗinsu a server ɗinsu. Kamar yanzu wannan Avast ɗin, idan ka duba yanzu kun ga a haka gashi nan Avast ɗin nan, bari mu gwada misali da ita. Kun ga yanzu kamar wannan haka, idan ka kula kun ganta, ga ta nan, mutane miliyan 5 ne suka yi review ɗinta. Gashi nan mutum, idan kuka kula, mutum miliyan 100 abin da ya sama suka yi wannan ɗinta. Sannan mutum miliyan 5 sun yi recommending ɗinsa, sun yi reviewing ɗin wannan application ɗin. To abin da yasa aka ce ba ta da amfani akan wayarka, in kana amfani da antivirus akan wayarka, ka cire shi. Yanzu bari mu yi ƙasa ku gani. Kun ga kamar nan, sai ka zo ka shiga about phone ka gani. Kun ga about phone, ga mu nan mun shiga. Sai mu zo sai mu shiga. Kana shiga ciki, kun ga me about wannan abubuwan, tana samun access to wayannan duka wayannan abubuwan kan wayar ka. Bar ku gani. Kun gani, idan ka karanta wayannan abubuwan duk zaka gane me nake nufi. Sai ka zo ka shigo nan gurin permission ɗin nan, misali nan, kun gani, nan gurin permission ɗin nan, sai ka danna akai ka gani. Kun ga gashi nan na danna. Idan ka duba zaka gani, kun gani, tana samun access to calendar wannan ɗaya. Kun ga kyamara ɗinka, take photo and video, tana samun dama ta shiga cikin wayannan guraren. Ga kuma gurin lambobin wayarka, su ma still tana samun dama. Kun ga me aka ce? Read your contact nan ɗaya, ma'ana tana karanta maka lambobinka na kan waya. Find contacts on your device, tana ɗaukar lambobi da suke kan wayarka. Sannan tana modifying wannan. Kun ga abu na uku, ga location access, proximity location, network based. Wannan duka dai idan kuka karanta za ku ga wasu abubuwa. To yanzu kamar nan idan kuka duba, me ya haɗa antivirus da dama ta samu ta shiga cikin lambobinka na waya? Kun ga ba ta da dama. To me ya haɗa antivirus ta samu dama ta shiga cikin wayarka?
Yanzu idan kuka duba, kun ga wayannan duka tana samun dama akan wayannan abubuwan. Ga su nan duka, ku duba za ku gani request delete pack, duka dai abubuwa da yawa za ka dinga gani. Kun gani orders, kun gani, kun ga kamar irin wayannan, gashi nan Google Play Billing Services da wayannan abubuwa da suka danganci abubuwan da kake siya online da wasu abubuwa. To idan kuka duba wayannan, abin da yasa aka ce application irin su antivirus ba su da amfani akan wayarka, da Google suka gano akwai wayannan matsalolin na satar bayanai da antivirus suke yi, sai Google suka yi wani abu mai sauƙi wanda kawai zai nuna maka idan da akwai matsala akan wayarka, wanda ya maimaita wayannan abubuwan, ma'ana ya canji wayannan amfani da wayannan antivirus din. Bari koma baya ku ƙara ganin su. Ya canji wayannan antivirus din, ga su nan duka wayannan antivirus din. Google sai suka yi recommending, to ai ba shi da amfani ma ka dinka amfani da antivirus akan wayarka. To sai ku zo sai ya za mu yi? To tunda mun ce muku ba amfani da antivirus matsala ne, to ya za mu yi mu kare kanmu daga irin wayannan matsaloli, tunda wasu applications din suna zuwa kuma suna da matsala? Ya za mu yi wannan abun? Sai Google suka kirkiro da Play Protect. Shi Play Protect, bari ku gani, shi kuma a nan yake. Kun gan shi a nan yake, nan gurin. Idan ka danna a nan gurin haka, ka danna ka shiga, kun gani yana nuna maka haka. Zaka ga wani guri da Google idan amma wani wayar ba za ka gani ba sai ka yi updating din wayarka. Updating din wayarka idan kai, zaka ga nan gurin da aka rubuta Play Protect, wanda kuma suka siyi sababbin waya ma duk za su ga gani. Amma irin wayoyi da suke da wannan na da, ba dole ka ga Play Protect ɗin nan ba. Shi mai Play Protect ɗin nan, Google sun yi shi ne wanda zai canji wannan abin da suka ce antivirus bai da kyau. Kun ga me wayannan yana nuna maka duk applications din da ka saka akan wayarka. Kun gan su, ga su nan a nan gurin, ga su nan haka, ga su nan, kun gani. To sai ya nuna maka kuma akwai ƙarin ma guda 142 applications, kusan 140 da wajen kusan 150 ne akan wayata. To sai Google suka ce tunda misali ana iya hada application mai virus ko wani abu, shine suka kirkiri Play Protect ɗin nan da zaka shigo kamar yadda muka shigo haka. Idan ka shigo, sai ka zo nan gurin, ga wani guri da aka yi nan gurin haka. Idan kana so ka gwada da akwai application mai matsala akan wayarka, eh, idan da akwai, sai ka zo sai ka danna akan wannan gurin da na yi circle nan gurin, wannan gurin da aka yi circle haka, sai ka danna akan wannan gurin, wannan. Kana dannawa, bari ku gani. Kun ga gashi ina dannawa a haka, zai yi scanning wayar. Wannan shine ya canji antivirus. Zai yi scanning din wayar, tunda waya ba ta buƙatar antivirus, waya ba kwamfuta ba ce. Zai yi scanning duka wayannan abubuwan. Kun gani me sai ya ce min? "No harmful application found." Kun ga me sai kaga ya maimaita, ya yi abin da antivirus ɗin take yi. No harmful application, no harmful application found. Ta nuna maka cewa wayar ka tsaftace, lafiyar ta kalau, baka da wani application wanda yake da wayannan matsalolin. Kuma idan ka kula, ba za ta sami wannan, ba za su iya ɗaukan maka kayayyaki ba, saboda su Google ba third party ba ne. Abin da ake nufi da third party, wasu kamfanonuwa kamar irin waɗanda suke ɗaukar ragamar wasu yin aiki, wani ayyuka. Misali wannan Android muke amfani da ita, sai wani ya zo ya buɗe application, kamar ni sai yanzu in buɗe application, sai na dinka karɓar ayyuka na kan cewa mutane su dinka downloading application ɗina yana musu aiki a maimakon antivirus. So wannan shine kamar third party, mutum ya yi kirkiri abu, wani kamfani daban haka wanda zaka iya ba su dama su yi wasu abubuwa kan wayarka, ko misali ka ba su dama wasu abubuwa wanda kuma ba wai third party ake ce masa. Ban sanya zan yi jawabin sosai da Hausa ba ko wannan. To su Google ba third party ba ne, kamfani ne mai zaman kansa haka, kuma ba wai services, ba wai wannan suke yi ba. Su kun ga ba su nuna muku kan cewa suna samun access to lambobin wayar ku ba da wasu abubuwa. Duk da dai su ma wani lokacin ana samun matsaloli na kan cewa suna kwasar datar mutane. To amma wannan ya nuna maka yanzu haka da muka yi scanning ɗin nan, ya nuna maka wayar ka lafiyar ta kalau kenan. Shine Play Protect, shine a maimakon antivirus. To idan kana amfani da antivirus akan wayar ka, ka zo ka cire ta, ka bar iyaka wannan Play Protect ɗin nan. Wannan barin ƙara shiga muku nan gurin. Kun ga gashi nan, gashi nan Play Protect nan gurin. Idan ka shiga, gashi nan, kana shiga sai ka zo sai ka yi scanning wayar ka. Gashi nan na shiga, ina shiga kawai sai na zo na yi scanning. Kana scanning zai nuna maka haka. Idan wayar ka, kun ga an ce mun "looks good", waya ta lafiya kalau. Application na farko kenan mai matsala. Idan da antivirus akan wayar ka, sai ka zo ka cire shi. To application na biyu kuma da za mu yi amfani da shi, wanda mutane suke amfani da shi, shine, bari mu nuna muku shi ma. Da farko kawai sai ka zo ka shiga cikin Play, wannan Play Store ɗinka. Kana shiga Play Store ɗinka, shi ma sai ka nuna Clean. Bari ku gani, shi kuma Clean Master sunansa. Kun ga Clean Master sunan wannan, mutane da yawa suna amfani da shi. Kun gan shi wanda aka yi amfani da shi yawanci, gashi nan. Wannan yawanci idan ka kula zaka ga mutane suna yawan amfani da shi. Shi ma kamar wani a matsayin antivirus yake, ma'ana shi kuma shi ma yana goge maka wasu abubuwa akan wayarka Da wasu abubuwa. Zai ce ma RAM ɗin wayarka zai dinka sauri, wasu abubuwa na wayarka za su dinka sauri da kaza da kaza dai haka za a ta gaggaya maka wani abu. Alhalin su ma suna samun dama na satar wasu bayanai akan wayarka, sannan su tura su kan server ɗinsu. Da yake kun san ana iya sayar da data ta mutane a siyarwa da wasu kamfanonuwa a samu kuɗi. To su ma ta irin wayannan hanyoyin suna iya amfani da su su siyar su samu kuɗi. Kun ga idan kuka kula, gashi nan mutum miliyan 1 abin da ya sama ne suka yi downloading din wannan. To Clean Master din ba guda ɗaya bace. Kamar wannan, idan na koma baya, kun gan su gasu nan da yawa kala kala. Duka wayannan Clean Master ne, application ne da za a ce ma ai RAM din wayar ka zai dinka sauri, ba za ta dinka tsayawa ba, za ta dinka waya ba. Shi ma bai da amfani. To tunda mun ce muku bai da amfani, menene hanyar da tafi wannan sauƙi? Shi wannan misali zai dinka goge maka wasu abubuwa da baka amfani da su, irin su junk files, files ɗinka marasa kyau, files da suka yi duplicating. To amma kuma menene, akwai wani abu a baya. Idan suna maka wannan ayyukan, su ma suna samun dama, suna iya satar wasu 'yan bayanai ko wani abu. To abin da za ka yi yanzu, bari nuna muku. Ga nan, bari mu shiga cikin wannan Clean Master ɗin nan, wannan ɗayar kun ganta nan. Bari mu shiga, gashi nan, bari mu shiga ku gani. Gashi nan, kun ga mun shiga cikin ta. Idan kuka yi ƙasa, gashi nan, kuka zo about application nan ɗin nan, about app nan gurin muka shiga. Kuna shiga, gashi haka. Kun ga me? Shi ma idan kuka gani ya ce muku mai je goge muku junk files, ma'ana files ɗin da temporary files, files na zuwa dan wani dan lokaci akan wayarka da wasu abubuwa. Sannan kuma irin cache ɗin nan na kan waya, cache memory haka, irin wayannan abubuwan da zaka gansu kamar wasu su ma temporary abubuwa ne, da kuma su junks, irin abubuwa da za su iya baka matsala akan waya. Kun ga idan ka yiwo ƙasa, za ku ga permission, app permission a nan gurin, gashi haka. Sai ka zo ka danna akai. Shi ma za ku ga suna samun dama na wasu abubuwar. Kun gani me? Kun gani suna samun dama na kan waya, lambar waya da wasu waye waye. To da aka yi wannan abubuwan, sai Google suka ce to tunda sun gaya wa mutane kan cewa wayannan abubuwan ba su da amfani a gurin mutane, wasu matsaloli ne, to sai aka yi wani sabon hanya da za su taimaka maka wajen goge cache storage ɗinka. Misali wasu temporary abubuwa da suke ci maka storage akan waya, mutane da yawa ba su sani ba. To sai suka yi abin da suka yi wanda ya fi wannan amfani da tun da wayannan third party application ne, bai kamata mutum ya amfani da shi ba. Idan kana amfani da Super Clean Master ɗin nan, sai ka zo ka goge ta. Clean Master suna da yawa, ba kaɗan ba. Kun gansu kamar yadda na nuna muku, kun gansu a haka. To tunda an ce muna kan mu amfani da wannan Clean Master din, to ya za mu yi mu kuma mu samu akan wayar mu mu dinka yin amfani da halattacciyar hanya wadda ba za ta ba mu wahala ba? Shine sai aka ba da wata hanya ta biyu. Sai ka yi minimizing. Idan ka yi minimizing, sai ka zo ka shiga cikin settings ɗinka haka. Kana shiga cikin settings na kan wayar ka haka, kana shiga haka, gashi nan na shiga. Ina shiga, sai ka yiwo ƙasa, sai ka zo wajen storage. Tunda wancan application din shi ma goge maka wasu abubuwa suke akan wayarka, amma kuma akwai wani abu a baya wanda mutum baya iya sanin abin da yake faruwa idan kana da su akai, tunda an ce wasu bayanai suna iya fita, suna samun dama na lambobin wayarka da wasu abubuwa. Sai ka zo sai ka danna akan storage din. Kana dannawa akan storage, kun ga zai nuna muku haka. Zaka ga nan gurin, gashi nan haka, zai nuna maka kamar haka, clean up. Sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akan clean up, kun ga me ya ce? Me wayata is fair. Kun ga junk files, ma'ana wannan shi ma files ne waɗanda suke iya ba da matsala akan waya amma ba su da amfani. To kuma wancan Clean Master din shi ma goge su yake. To ya zami? Kun ga wannan ita ce halittaccen hanya. Sai ka zo sai ka danna a nan gurin da aka rubuta clean. Idan ka danna akan clean, zai baka dama, zai kara ma space akan wayarka. Kun ga ga space ina na kan waya, gashi nan ta ma kusan cika. To amma kuma ina da wasu applications da ba su da amfani. Kamar yadda muka shigo nan din, shine amfaninsa, zai rarrage maka wasu matsaloli. Kun ga yanzu kamar junk files ɗin nan kusan 1 gig ya ci. Sai ka zo sai ka danna akan clean. Kana danna, kun ga zai goge maka, zai kara maka, zai goge maka wayar wannan junk files din da ba su da amfani akan wayarka. Ku kula da storage ina na kan waya. Kun ga me? Clean. Kun ga me? Ya goge shi. Za ku ga storage ina ya kalu. Gashi irin su wannan unused application. Kun ga me aka ce? Unused application, application din da bana amfani da su kuma suna aiki akan wayata kuma suna ci min storage. Sai ka danna akan su suma unused ɗin nan. Sai ka danna akan nan clean up ɗin nan, nan gurin clean up, sai ka danna. Kana dannawa haka, kun gani me? Kun gani ga su nan wasu abubuwa da yawa zai zaɓan min da wasu abubuwa. Yanzu bari in zaɓi irin su slide haka. Kashi na danna. Kun ga ina dannawa a kai, zan iya cewa kuma ya goge min duka. Kun gan su unused applications. Kun ga nan gurin, sai in danna akai. Kana danna, zai danna ma duka. Kana dannawa akai, kun ga me? Sai ka zo nan gurin sai ka danna delete haka, zai goge maka su, ba su da amfani akan waya. Kun ga me? Na danna uninstall all apps. Idan na ga dama zan cire su da wasu abubuwa bana, tunda bana amfani da su akan wayata. Amma wannan kowa ya gane. In ka zuwa so ka cire, sai ka zo sai ka danna uninstall.
Ka ciccire. Na biyu kenan. Abin da yasa ba zan cire ba saboda akwai wani abin da wataƙila zan iya buƙatar sa. Kun gani? Sai kuma nan ga wani guri duplicate files, ma'ana applications ko wasu files ne ko wani bidiyo ne ko waye da ya maimaita kansa kamar sau biyu, sai ka danna akan clean up ɗin nan. Nan gashi nan, nan clean up, kun gana? Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, ba shi nan, bari ku gani. Kun gani me ya nuna mani a videos ina? Duplicate, ma'ana bidiyo, akwai bidiyon da sun maimaita kansa akan wayata. Kun gani, MB 820 da wani abu ne. Sai in danna akai. Ina danna, kun gansa haka. Zan iya cewa a haka, sai in zazzaba, in zazzaba, in zazzaba haka. Ina zazzaba, sai in zo nan gurin da aka rubuta delete ɗin nan, sai in goge. Zai goge min su tunda sun maimaita kansu sau biyu. Sai in goge. Ina danna, kun ga me aka ce? Delete four items. Sai na ce okay. Kun ga ya goge min su. To wannan duk yana nuna muku amfani da irin wayannan applications din su Clean Master da sauran applications ba su da amfani. To wannan su ne application din da suke aka yi su a maimakon wayannan abubuwan tarkacen sa antivirus da su Clean Master da wasu abubuwa. In kai amfani da wayannan, baka buƙatar su gaba ɗaya. Sannan kuma in kana amfani da su akan wayar ka, ka cire su, sai ka zo ka dinga yin amfani da wannan hanyar. Bari nuna muku hanyar ta farko, ita ce Play Protect. Kamar yadda nuna muku a nan sama, zaka danna haka. Kana danna akan nan, ga guri da aka rubuta Play Protect, Play Protect, sai ka danna akai. Kai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka zo nan gurin, sai ka yi scanning. Kana yin scanning, zai nuna maka idan wayar ka lafiyar ta kalau. Abu na ɗaya kenan, a maimakon antivirus kenan. Abu na biyu kuma shine zaka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, sai ka je cikin storage ɗinka nan haka, storage. Idan ka shiga, sai ka danna a kai. A maimakon clean Master, shi ma sai ka zo sai ka danna clean a nan gurin. Gashi nan clean. To zai goggoge maka wasu abubuwa da ba su da amfani a gurin ka. Wayannan su ne hanyoyi guda biyu da na nuna muku. Ɗaya a maimakon antivirus shine Play Protect, wannan kuma a maimakon Clean Master da dai sauran wasu tarkacen irin wayannan applications ɗin makamanta wanda za su ce maka suna goge maka RAM ɗinka na waya, ya ƙara sauri, ya ƙara waye waye.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, saboda subscribing channel ɗinmu shi yake sa mana mu ji muna samun ƙarfin gwiwa ne muku sababbin bidiyo. Nagode.